Duk macen da ta yi wannan haɗin, ba na magana cewa wai irin a ce tana da sanyi, infection ko wata tsiya ko ma wace tsiya take da shi a jikinta. Shawarar da muke bayarwa shine dai a yi maganin infection din, amma wannan ba infection ba, in gonorrhea take da shi, in staphylococcus ne a jikinta, ta yi wannan haɗin, ba ta samu ni'ima a gabanta ba. Duk bushewar gabanta da take yi, ba ta samu ni'ima ya bulbulo ba a wannan haɗin da na gaya mata. To da Allah ki koma gefe ki ta salatin Annabi, kina istighfari. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirin da muke gabatar muku, wato shirin Tilawa TV. Shiri ne wanda yake taimakawa matuƙa gaya wajen zamantakewa na al'umma da abin da ya shafi magunguna da kuma abin da ya shafi wato gyara mu'amalatayya ta aure. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana wannan aiki, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Ko kuma masu sauraron mu da inda kuke, Allah ya muku albarka, ya sa mu gama lafiya, ya sa abin da muke faɗa ku riƙa amfani da shi domin a gudu tare a tsira tare. Yar uwa mai albarka, ki kasa kunnenki da kyau. Ina uwar gida take? Ina amarya take? Ku samu abin rubutu. Kun ɗauko? To ku aje gefe. Takarda ko littafi. Ku samu biro. Kun samu? To zan fara. Idan kika yi wannan haɗin, baki ji ni'ima tana bulbula a jikinki ba, to gaskiyar magana ki koma gefe kawai ki zira masarauta Allah ido. Ba mu cewa kin tashi aiki, to amma dai ki koma gefe ki ta addu'a. Duk macen da ta yi wannan haɗin, ba na magana cewa wai irin a ce tana da sanyi, infection ko wata tsiya ko ma wace tsiya take da shi a jikinta. Shawarar da muke bayarwa shine dai a yi maganin infection din, amma wannan ba infection ba, in gonorrhea take da shi, in staphylococcus ne a jikinta, ta yi wannan haɗin, ba ta samu ni'ima a gabanta ba. Duk bushewar gabanta da take yi, ba ta samu ni'ima ya bulbulo ba a wannan haɗin da na gaya mata. To da Allah ki koma gefe ki ta salatin Annabi, kina istighfari. Kila akwai abin da kika yi ma Allah, Allah ya jarabce ki, ko kuma haka kike, ki haka Allah yake gaya. In dai kika yi wannan haɗin ba ki ga ni'ima na bulbulowa ba, koma gefe. Ina fatan kina jina. Abubuwa ne za ki haɗa kamar haka. Za a samu kankana, sai a yayyanka ta har da ƙwallayen, kar ki cire ƙwallayen. Za ki iya yin wannan haɗin, ki sha shi yau, ki sha shi gobe, ki sha shi jibi, ya danganta ga yanayin kayan da za ki sa. Za kuma ki yi ɗan daidai wanda za ki iya sha a lokaci ɗaya. Kankana za a yayyanka ta da ƙwallayenta. Sai kokomba. Kokomba ita ma zan sa muku hotonta ku ganta. Ita ma za a yayyanka ta da ɓawon da ƙwallayen da komai za a yayyanka. Sai tumatir. Za ki samu ɓulele mai kyau ko ƙwaya ɗaya ne ja, shi ma ki yayyanka shi, kar ki matsa ruwan. Kar ki matsa ruwan. Sai ki samu garin kanumfari kaɗan, ko ki daka shi ko ki samu garin, sai ki zuba kaɗan a cikin wannan kokomba da kankana da tumatir. So in kika zuba kaɗan, sai ki samu dabino. In kika samu dabino sai ki ɗan jiƙa shi. In ya jiƙu sai ki cire ƙwallayen. So in kin cire ƙwallayen, sai shi ma ki zuba shi a cikin waɗannan kokomba, kankana, tumatir, sai ki zuba. So idan kika zuba, idan kika cire ƙwallayen kika zuba, sai a haɗa su guri guda, sai ki samu blender, sai ki markaɗa su gaba ɗaya.
Bacin kin markaɗa shi, sai ki samu guri ki juye. Sai ki samu mazar ƙwaila, siga mazar ƙwaila, sai ki ɓalla, sai ki jefa ta ciki, sai ta narke. Idan ta narke, sai ki samu zuma mai kyau, sai ki ɗiba kamar adadin, in ina gaya muku yanayin yadda za ku haɗa, in ne yanzu za ki sha, to kima kima za ki, kima kaɗan kaɗan. Sai ki samu zuma, sai ki zuba. In kika samu zuma kika zuba, sai ki samu madara ta ruwa ko ta gari, amma an fi son ta ruwa. Sai ki zuba, sai ki gauraya. Kyan wannan ki yi shi kamar wanda zai cika kwanon sha ko kuma rabin kwanon sha, kamar mudu na awo. Kamar dai misalin kofi 3 babba. Kofi 3 babba. In aka yi wannan haɗin da safe, ki samu kofi ɗaya ki sha, shi kaɗai abinci ne. Da rana ki sha kofi ɗaya, da yamma ki sha kofi ɗaya. Wallahi abin da zai miki a jikinki, wallahi sai dai Allah kaɗai. Na farko, maganar da na yi na ni'ima da bushewar gaba, za ki mamaki. Na biyu, zai gyara miki skin ɗinki, fatar jikinki za ta yi ƙyalli. Duk wani abu da ke tamuƙewa a jikinki, ko wani baƙin fuska kin ɗebo rana ko wani abu. Kun san wanda ya ba wannan sirrin? In gaya muku wanda ya bani? Sai kun biya ni. Masu gidan suke yi. Na ga ana ta abu ban ganewa, na ce wai ya aka yi ne? Daga ce to ga sirrin, saura ka je ka faɗa ma 'yan YouTube. Na ce wallahi sai na faɗa. Ai kuna ban ma ku ce in faɗa. Sai na faɗa. Eh, to masu gidan ne yau ma ga abin da suka ce a faɗa muku. Mata, ku jarraba wannan haɗin. Ni dai ba zan ce komai ba. Iyakaci idan kika samu abin da kika samu na nasara, to ki taimaka mana ko da addu'a ne. Ko da addu'a ki ce Allah ya mana albarka ya sa mu gama da duniya lafiya. Idan kuma an baki mota, to ko keken ɗinki ne ki jeho mu da shi. Ina muku fatan alkhairi. Sai mun haɗa wani makon. Ma'assalam.